Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Kashi na 64. Maryam, ba za ki bani ko ruwa ba? Muntari ya faɗa yana murmushi wanda ya bayyana korayen haƙoransa. Tunda Momi ta bashi dama ya shigo falo ta kasa ɗauke ido a kansa. Ya rame, ya zabge, ya yi duhu sosai. Kallo ɗaya za ka masa ka danganta shi da mai cutar ƙanjamau wanda ciwon ya ci shi sosai. Wannan jiki lub-lub da yake da shi a lokacin da yake amsa sunan Alhaji Muntari babu shi yanzu. Idan ba farin sani ka masa ba, da ka kalle shi sau ɗaya ba za ka ce shi ɗin ba ne. Ga uwa uba furfurar wahala da ya dabaibaye ilahirin gashin kansa zuwa gemunsa. A iya saninta saura shekaru 2 a sake shi, amma ki kwantar da hankalinki, ba abin da zan iya yi. Maganarsa ya yanke tunaninta. Jiki a sanyaye ta miƙe ta wuce kicin. Abincin Salman da Auwal da ta ajiye ta ɗauko ta saka a faffaɗan tire da suke haɗuwa su ci abinci. Ta ɗaura plate da cokali a kai, sannan ta buɗe firij ta ɗauko ruwan gora mai sanyi ta ɗaura a kai tare da kofin glass. Ta ɗauko tire ɗin ta ajiye a center table, ta jawo table ɗin gaban Muntari. Bismillah, ta faɗa tana zama kusa da Junior da har lokacin ke bacci. Cire hannunsa daga tagumin da ya yi, sannan ya buɗe food warmer ɗin haɗe da ɗauko plate ɗin ya fara zuba jollof ɗin shinkafa mai kyau da ya ji kayan lambu da kuma nama da hanta wanda aka yanka ƙanana. Momi hannunsa ta kalla ta ga yadda ya koma har wani kaushi-kaushi ne a jikin yatsun hannunsa. Yadda yake kai loman abincin da sauri ka ce ya yi wata bai sa abinci a baki ba. Tabbas akwai yunwa a tattare da shi. Ikon Allah, ta faɗa a ranta tana tuno wasu shekaru da Muntari ya yi mata dirar mikiya a wannan gidan wanda daga nan komai ya canja musu. A wancan lokaci ya zo ne a matsayin Alhaji Muntari, amma yanzu sai ga shi nan a miskini don ko almajiri ya fi shi daraja. Duniya kenan. Bayan ya gama cin plate ɗaya, sai da ya sake cika plate ɗin ya ci kafin ya ɗau ruwan gora ya kwankwaɗa. Zuwa lokacin kuwa babu wanda ya yi magana cikinsu. Gidan nan ya canja sosai. Da ƙyar na iya gane shi, ya furta lokacin da ya ajiye goran ruwan. Momi ta ce, an yi sauye-sauye da yawa a gidan kam. Abinci ya yi daɗi sosai, na gode. Momi bata ce komai ba, sai dai ido da ta bi shi da shi tana karantar yanayinsa. Ina ‘ya'yana Zaituna da Salman? Wannan shi ne mai sunan Baffa ko? Ya faɗa yana nuna Junior. Suna nan lafiya. Allah ya musu albarka, ya ƙara musu danƙon soyayya da zumunci. Amin, Momi ta faɗa a ƙasan ranta. Baby tana wajen Hanne ko? Ashe dai ya tuna cewa yana da ‘ya ɗaya tilo a duniya. Eh, takan kawo mana ita idan sun yi hutu. Humaira ta yi aure ne? Momi ta girgiza masa kai. Baka je gidan iya ba ne? Dariya ne ya subuce masa, wanda Momi ta tsorata da yanayinsa. Daga tambaya sai dariya? Yana cikin dariyan kuma sai ga hawaye sun fara zubo masa. Daga dariya sai ya koma kuka, abin sai ya ɗaure wa Momi kai, musamman da ta ga zahiri dai kuka yake bilhaƙƙi. Muntari, koma menene kai haƙuri don Allah. Kuka ba zai yi maganin komai ba, ta faɗa don yanzu kam tausayi ya fara bata. Ya jima yana kuka kafin daga baya ya goge hawaye ya kalli Maryam ya ce, ban ɗauka zan yi rai ba Maryam. Ina gani Allah ne ya bani dama ta ƙarshe domin na tuba na gyara kurakuraina. Haka ya zayyane mata irin wahalhalun da ya sha a prison ɗin da aka kai shi a Warri da ke jihar Delta. Gabanin a sake shi, ya yi rashin lafiya sosai. Typhoid ne ya masa mummunan kamu har ta kai sai da aka fita da shi asibiti don ƙaramin clinic na prison sun kasa treating ɗinsa. Bayan ya warke da aka dawo da shi prison ko wata 3 bai yi ba, aka saka sunansa cikin mutanen da shugaban ƙasa ya musu alfarma aka sake shi. Da ya fito daga prison ba shi da komai, hakan ya sa sai da ya yi dako na kusan sati 3 kafin ya samu kuɗin mota zuwa Kaduna, daga nan kuma ya ƙaraso Zaria. Kai tsaye gidan Momi ya zo don nan ɗin ya ga ya dace ya je, duk da ba shi da tabbacin ko har yanzu suna nan ɗin. Yadda gidan ya sha gyara ya canja fasali kwata-kwata bai gane ba, don dai yaron da ya rako shin ya tabbatar masa cewa nan ɗin ne gidan Malama Maryam, maman su Salman. Momi sai da ta yi hawaye jin labarinsa. Tunda aka ɗauke shi daga prison ɗin Kaduna, dama ta san akwai wani abu a ƙasa.
Bata sanar da shi badakalar da Alhaji Rabiu yake da dukiyarsa ba, balle wulaƙancin da ya yi wa su Iya. Bayan ya ɗan nutsu, ta ce masa zai fi ya je ya duba Iya saboda ita ma hankalinta ya kwanta. Bai musa ba don ya ga alama a takure take da shi. Junior da ya riga ya tashi tuntuni ta sa ya raka Muntari zuwa gidan Iya. Da ke sanda aka ɗaure Muntari yaron yana ƙarami, bai iya tuno shi ba. Suna fita daga gidan, Momi ta kira Auwal ta ce don Allah ya dawo gida yanzu, akwai baƙo mai mahimmanci da ke jiransa. Zannun, Zaituna ta kira sunansa a hankali, baka ce komai ba. Adaeze, tambayar da kika yi ya dace? A ganinki ya dace? I'm confused. Dr. Malak ta ce a hankali zan samu lafiya, amma har yau abu ɗaya nake. Maybe gaskiyar Hajiya Gazala da ta ce ciwon hauka gare ni. Maybe it's true that I'm crazy. Kar ki sake kiran hauka wa kanki, bana so. Kai haƙuri amma shhh, ya faɗa bayan ya ɗaura yatsarsa ɗaya a bakinta. Kamata ya yi ki biya bashin jiya, ki tanade ni, amma kin tsaya surutu. Kissing yatsarsa ta yi tare da faɗin, ba ni minti 2 na shiga banɗaki, zan zo na tanadi tsoho. Yau tanadi na musamman za a yi maka. Ta faɗa tana tashi daga kan gadon. Bayan ta fito daga banɗaki, Galadima ya miƙa mata waya akan Momi ta kira ta har sau biyu. Karɓan wayan ta yi ta zauna tare da dialing number, wanda ringing ɗaya aka ɗauka. Bayan sun gaisa, Momi ta ce mata idan da hali ta tambayi Galadima ya barta ta zo gida. Momi, lafiya? Lafiya Zaituna, akwai baƙon da muka yi ne kuma ya kamata ku gaisa kafin ku koma Abuja. Ina goben za ku tafi? Ok, zan tambaye shi. Tana ajiye wayar ta juya ta kalli Justice da ya haɗe rai. Haba shalele na, wannan fuskar ai ta waje ce ba ta ɗakina ba. Ƙarasowa ta yi wajensa ta manna masa kiss a goshi, hanci kafin ta sauka kan bakinsa, nan da nan kuma ya amshe ya shiga kissing ɗinta shi ma. Sun yi nisa cikin kula da junansu suka ji ana knocking ƙofar ɗakin. Daddy, Hajiya Babba ta zo. Riganta da Justice ya ɗage yana wasa da ƙirjinta ta saukar tana kallon yadda yake cize leɓe, abin da yake mafiya yawan lokaci idan ya ji haushin wani abu. Hajiya Abu ba baƙuwar da zai ajiye ba ne, shi yasa ma ta fara kimtsa kanta. Da gaske dai ba za a tanade ni ba. Safiyar yau dai babu rabonka, Zaituna ta faɗa tana dariya. Za ki shigo hannu yarinya, Justice ya faɗa tare da miƙewa. Banɗaki ya shiga, kusan minti 6 sai gashi ya fito. Zuwa lokacin Zaituna ta gyara gadon nasu da ya ɗan fara yamutsewa. Na je wajen Momi? Idan Hajiya ta tafi sai ki je, ya amsa mata kafin ya fita daga ɗakin. Magana ce dai akan abin da ya faru jiya ya kawo ta. Ko miye nata a ciki idan ma Zaituna na da aljanu? Oho. Tambayar gaskiyar zance ta yi don a tunaninta idan har da gaske Zaituna na da aljanu, to kuwa dole a nema mata magani tun kafin ta shafa wa yaransa. Shiru ta yi na kusan minti 5 tana tace maganganun da Galadima ya mata a kan Zaituna. Karon farko da ta ji tausayinta kenan. Amma ana warkewa? Ta tambaya bayan dogon shiru. Sosai ma. Insha Allah ita ma za ta warke. Ina so idan har Allah ya kai mu hutun ƙarshen shekara zan sake kai ta wajen likita. Allah ya ba ta lafiya, ya amsa da amin. Sun ɗan jima suna hira kafin daga baya Zaituna ta sauko suka gaisa har da yi mata ya jiki. Da ke Gazali ta je fada sai ya zamana suna gaisawa Hajiya Abun ta tafi. Bayan tafiyar Hajiyar da minti 30 ita ma Zaitunan ta shiga mota direba ya kai ta gidansu. Momi, da gaske Uncle Muntari ya zo? Ta maimaita a karo na uku. Idan baki yarda ba yana gidan Iya, ki je ki tabbatar da idanunki. Mommy, I'm just surprised. Ni fa har na manta da shi. Idan ba baby na gani ba kwata-kwata mantawa nake da shi a duniya. He's alive and free. Ki je ku gaisa don ya tambaye ki. Mommy, anya zan iya zuwa inda yake after all he did to you? Ba na son shirme. He's a father to you, Adaeze. Abin da ya min bai shafe ki ba, ki je ku gaisa, Salman na can. Bayan ta gama ƙunƙunin dai dole ta tashi ta fita zuwa gidan. Zaituna kam kallon farko sai da ta tsorata da ta ga Uncle Muntari wanda ganinta ya sa shi waƙe haƙora. A iya sanin da ta yi mishi za a iya cewa yanzu ya koma kashi 1 cikin 4. Kallo ɗaya tsoho mai shekaru 80 zuwa 90 za ka ba shi. Ko Alhaji Iliyasu da ya ba wa shekaru 90 baya bai yi wannan tsufa da lalacewar ba.
Banda kuka Gimbiya, zo na ji ɗuminki. Zaituna ta ƙarasa wajen da yake zaune bayan ta share hawayen da ya sauko mata. Lokacin da ya rungume ta, sai ta ƙara tabbatar da cewa Uncle Muntarin dai ƙashi da rai ne.
Allah ya bayyana mana Shehu, ya kawo mana shi gida lafiya kamar yadda ya fitar da kai Muntari.
Iya ke wannan maganar tana ƙara sabon kuka. Sosai maganar ta daki Muntari, tunowa da ya cewa shi ne silar rugujewar farin cikin waɗannan yaran. Ɗaya bayan ɗaya ya fara kallon yaran ɗan uwan nasa, ga su nan mata biyu, maza biyu, masha Allah. Ta ina zai fara ba da wannan mummunan labari? Ta ina zai fara bayyana musu cewa kishi, ƙiyayya da son zuciya ya sa shi jefa mahaifinsu duniya? Dole ne ya faɗa musu gaskiya, amma ba yanzu ba, ba yanzu da suke marmarin ganinsa ba. Idan har ya faɗi komai babu makawa tsanarsa za su ji. Har mahaifiyarsa da take kukan daɗin ganinsa sai ta tsine masa. Muntari ya sauke nannauyin ajiyar zuciya tare da maida kallonsa ga Salman wanda babu inda ya baro yayan nasa. Maybe because he's feeling guilty sai ke gani kamar Tijjani ke zaune a wajen. Ƙuruciyarsu ya tuno irin kyakkyawan zuciya ta Tijjani, kyakkyawar zuciyar da a yau shi kaɗai yake kwaɗayi. Ina ma yana da ita, da duk waɗannan abubuwan ba su faru ba. Sai dai ƙaddara ta riga fata. Auwal da Iya su suka bayyana wa Muntari abin da Alhaji Rabi'u ya yi da dukiyarsa. Bai kawo komai ba sai sakayya. Sakayyar abin da ya yi ne ke bibiyarsa, shi ya sa dukiyar tasa ma ta faɗa hannun banza. Amma fa ba zai bari ya shige haka ba. Taɓa mutuncin mahaifiyarsa da iyalinsa ya fi masa komai ciwo fiye da dukiyar da ya kashe. Ranar Muntari bai iya baccin kirki ba saboda tunaninsa inda zai fara tunkarar lamarin. Kwana 3 ya yi yana juya lamarin kafin ya tsaida matsaya guda. Da yamma ya wuce gidan Momi don ya sanar da ita ƙudurinsa. Bayan sun gaisa ya tambaye ta yaushe Hanne ta ce za ta turo masa 'yarsa. Gobe Juma'a za su zo weekend, zan sa Salman ya je ya ɗauko ta. Baby ta zama 'yan mata sai ka fara tanadin kuɗin kayan ɗaki. Murmushi mai ciwo Muntari ya yi kafin ya ce, Baby ai karatu za ta yi kamar mai sunanta. Na ji Salman ya ce kin fara digiri na uku ko? Ba kya gajiya da karatu ne? Ka san neman ilimi ga malami baya ƙarewa. Haka ne, da Hamma na nan da yanzu ya zama Farfesa. Maganar ya tsaya tunowa da ya cewa shi ne silar katse komai. Shiru ne ya biyo bayan haka, kowa da irin abin da yake yawo a zuciyarsa. Can Muntari ya daure ya fito da abin da ya kawo shi wajenta. Bayan ya gama bayaninsa, Momi shiru ta yi na kusan minti 2 tana kallon ƙarfin hali irin na Muntari kafin ta ce, Adaeze ba za ta zama lauya ɗinka ba Muntari. Kwanciyar hankalinta shi ne burina a koda yaushe. Ko da mijinta zai ba da izinin ta jagorance ka, ni ba zan taɓa amincewa ba. Idan ƙara za ka shigar, zan haɗa ka da ƙwararren lauya, amma Zaituna ba za ta karɓi wannan kes ɗin ba. Humaira ta faɗa min ita ta jagoranci kes ɗinki da kawunki har aka samu nasara. Muntari! Zaituna ba za ta karɓi kes ɗinka ba. Momi ta faɗa da ƙarfi wanda ya sa Muntari tsorata. Zaune take a madaidaicin ofis ɗinta da ke cikin katafaren shagonta. Bayanin Galadima game da matsalar Zaituna suke mata yawo a kwanya. Wannan dama ce a gare ta, hakan ya sa ta janyo wayarta ta shiga bincike akan masu matsalar Zaituna. Ben, ta maimaita sunan, tunowa da ta yi shi ne sunan da Zaituna ke ta maimaitawa ranar da ciwonta ya tashi. Ben shi ne dodon Zaituna, ita kuma shi ne maganin matsalarta. Wani munafikin murmushi Gazala ta yi lokacin da ƙwaƙwalwarta ya hango mata mahaukaciya Zaituna. Wata guda da Muntari ya yi a gida har ya ɗan fara kyan gani. Zuwa lokacin kuma ya tunkari Alhaji Rabi'u da maganar maido masa dukiyarsa ko kuma ya shigar da shi ƙara. Amma Alhaji Rabi'u ya yi biris, ce masa ya yi ya je duk inda zai je babu mai sauraron sa. Barista Auwal Usman Abubakar shi zai jagorance shi. Ba wai don yana so ba, sai don Iya da baffansa sun saka baki. Momi dai ce masa ta yi ya yi taimako don Allah ba don an tursasa shi ba. Auwal kamar zai fasa sai kuma ya canja ra'ayi ya amince akan zai karɓi kes ɗin. Alhaji Rabi'u bai tsammaci da gaske Muntari yake ba sai da lauyansa ya kawo masa leta daga kotu. Murmushin mugunta ya yi ya cillar da leta ɗin. Ranar 11 ga wata za a fara sauraron ƙara.
Amma kafin ranar zai rufe maganar. Tashin hankali 10:20 Zaituna ta shiga lokacin da mummunan labari ya riske ta. Ɓarayi ne suka shiga gidan su Iya suka halbi Auwal da Uncle Muntari. Justice baya gari, a waya ta sanar da shi abin da ya faru tare da neman izinin tafiya Zaria. Bai hana ta zuwa ba, sai dai ya ce bai yarda ta tuƙa kanta ba, sai dai direba ya kai ta. Lokacin da suka isa Zaria ana kiran sallar magariba. Kai tsaye asibiti aka wuce da ita don duka 'yan gidan nasu a wajen suke. Ta samu ganin Auwal don shi harbi ɗaya aka masa a kafaɗa, amma Uncle Muntari harbi uku aka masa, ɗaya a gefen ƙirji, biyu a ciki. Har zuwa lokacin da Zaituna ta iso ma ba a gama yi masa aiki ba. Haka dukkansu suka zauna jigum suna sauraron fitowar likitoci. Ba su fito ba kuwa sai ƙarfe 11 saura na dare. Sun tabbatar musu da cewa Muntari na cikin haɗari, harsashi ɗaya ya shiga kidney ɗinsa, automatically kidney ɗin ya tashi daga aiki, cire shi za a yi. Ɗayan kuma da ya saura ba shi da lafiya don shan giya da ya yi a baya ya riga ya ɓata masa kidney. A taƙaice Muntari na buƙatar kidney transplant. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Momi ta furta tare da dafe ƙirji. Lokacin da ta fito daga ofis ɗin likita, Iya ce ta fara taranta. Ya rasu ko? Momi ta yi saurin girgiza kai. Za mu iya ganin sa? Likita ya ce sai gobe. Allah ka tashi kafaɗan bawanka Muntari. Allah ka tashi kafaɗan bawanka Muntari. Iya ta faɗa tana rabka tagumi. Kwana 3 Muntari na kwance, sai a rana ta huɗu ya farfaɗo. Kidney ɗinsa guda ɗaya da ke aiki, idan ba a samu wani ba zuwa gaba kaɗan ita ma mutuwa za ta yi. Maganar nan da wata 2 zuwa 3 aka ƙiyasta masa. Momi ta saka a fara binciken donor ko za a samu a siya masa, amma ba labari har yanzu. Cikin 'yan uwa duk wanda aka tunkara da maganar kidney sai ka ji yana faɗin jarabawa ce ta same shi, a bar shi ya fuskanci jarabawar Ubangiji. Duk da Auwal shi ma yana kwance a asibiti, shi ma sai da ya ce a duba nasa, idan ya yi daidai sai a cire nasa ɗaya a bawa Muntari ɗaya. Sai dai likitoci sun ƙi aminta da hakan don at least idan ba tsautsayi ba yana buƙatar wata 6 kafin a fara maganar ma za a masa aiki irin cire kidney. Ba tare da Momi ta sani ba Salman ya je aka gwada nasa, sai dai aka yi rashin sa'a bai zo daidai da na Muntari ba. Maganar ƙara tuni an yi watsi da shi don yanzu ko taɗin ma ba a yi. Alhaji Rabi'u ko leƙo asibitin bai yi ba, balle ya zo ya duba halin da Muntari ke ciki. Kwana 2 Zaituna ta yi a Zaria ta koma Abuja saboda zazzaɓi da 'yan biyu ke yi. Sai da ta yi kwana 8 kafin da suka zo weekend ta sake leƙa su. Auwal dai jikin da sauƙi sosai don ana maganar za a sallame shi nan kusa. Momi ce ta shigo ɗakin da aka kwantar da Muntari. Iya ce kaɗai a ɗakin nasa tana zaune a kan sallaya tana addu'a. Iya, idan kin ba da dama zan sa a fita da Muntari ƙasar waje idan har ba a samu kidney ba nan da sati ɗaya. To, ai ba matsala in dai zai samu lafiya a can, bismillah. Hawaye ne suka taru a idanun Muntari. Maryam, ya kira sunan Momi yayin da hawaye ya fara zubo masa. Bayan duk laifuffukan da ya aikata mata, bai cancanci alkhairi daga Maryam ba. Kila ma ba zai yi nisan kwana ba, gara kawai ya fito ya bayyana tarin laifuffukansa ya kuma nemi yafiyar waɗanda ya zalunta. Don Allah ki tara min yaran Hamma. Daga ita har Iyan ido suka zuba masa. Ina son neman gafaransu, ko zan samu Allah ya gafarta mini. Muntari, wani irin magana ne wannan? Don Allah Maryam ki kira mini su. Text Zaituna ta tura mishi saboda ya ce wajen mai martaba zai je. Reply ɗinsa da ta gani ne ya sa ta dariya. Sosai Galadima ke bata mamaki idan ya yi wani abin kamar ƙaramin yaro. Don Allah ki dawo da wuri yau, gaskiya ina buƙatar tanadi. A gaishe da mai jiki. Da ita kaɗai ya zo saboda Gazala ta je Lagos clearing wasu kayanta da suka iso. Ita ne ƙarshen zuwa ɗakin, ganin an cika a ɗakin ya sa zuciyarta ya karaya. Me yake faruwa? Kamar Uncle Muntari zai yi bankwana da duniya? Momi, Iya, Salman, Auwal, Humaira duk suna zaune jigum kamar wanda aka yi mutuwa. Ko ma me za a faɗa, Junior ya yi ƙaranci ya zauna a cikin taron nan. Gefen Momi, Zaituna ta zauna tana faɗin, Momi lafiya? Babanku ke son ganin ku. Sai da aka shafe kusan minti 7 bayan shigowar Zaituna kafin Muntari ya nisa ya ce, Dukkanku nan ni mai laifi ne a gare ku. A lokacin ƙuruciyata, a lokacin jahilci da son zuciya na aikata laifin da har abada ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Ina roƙonku don Allah ko ba yanzu ba, Ku samu ku yafe min ko Allah zai yafe mini. Ya kalli Iya ya ce, kusan kaso 50 cikin abin da ya faru yana da nasaba da ke Iya. A lokacin da ya kamata ki kwaɓe ni ba ki yi ba. A lokacin da Baffa, Goggo da ma Hamma Tijjani suke ƙoƙarin nutsar da ni zuwa hanya daidai, ba ki ba su goyon baya ba. Iya, ke kika hura wutar ƙiyayyar da nake yi wa Hamma Tijjani. Ke kika jagoranci rashin jituwa da ke tsakanina da Hamma Tijjani. Zuwa lokacin fuskar Iya ya jiƙe da hawaye, ta sa bakin gyalenta ta toshe bakinta saboda kar kukan da take riƙewa ya fito. Maryam, ni ne silar raba ki da mijinki. Zaituna, ni ne silar rabuwa da kuka yi da mahaifinku a lokacin da kuka fi buƙatarsa. Yanzu kam kowa ido ya zuba wa Muntari cike da tambayoyi. Ku yafe min don Allah. Hamma Tijjani ya fashe da kuka. Babu wanda ya masa magana don kowa a ruɗe yake. Momi abin da ke yawo a ranta kawai Muntari kashe mata birkindonta ya yi. Ni na sa aka masa kurciya. Ba zai taɓa waiwayowa inda ahalinsa suke ba. Ba zai taɓa zuwa inda ahalinsa suke ba. Tafiya zai yi ta yi har sai idan kurciyan da ke rinjayensa ta mutu. Ban san ko yana raye ba, ban kuma san yadda za a yi a karya asirin nan ba. Ku yafe ni. Muntari! Iya ta faɗa tana fashewa da kuka. Allah ya isa uncle, Salman ya faɗa yana jin tsanar Muntari har da jin haushin kansa na ƙoƙarin taimaka masa da ya yi. Zaituna da Humaira kuka suke wiwi, kowa na tuno ƙuruciyarsa da daɗin nasu. Momi dai zare jiki ta yi za ta fice bata ce komai ba, ko kukan ma ba ta yi. Zaituna ta kira ta, Momi, bata ce komai ba ta juya ta fice daga ɗakin. Kai tsaye motarta ta nufa, tana shiga ta sa mata wuta da wani mahaukacin gudu ta bar farfajiyar asibitin. Ba kowa a gidan nasu don Junior ya tafi Islamiyya. Ɗakinta ta shiga ta duba ƙarƙashin gado ta jawo wani akwati, hannunta har rawa yake lokacin da ta buɗe shi. Hoton TJ ta ciro ta saka a ƙirji sai kawai ta fashe da kuka. Kukan da rabon da ta yi irinsa tun ranar da TJ ya ɓata. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.